Yawmuddin, me ya sanar da kai ko ka san ranar sakamako? Thumma ma adraka ma yawmuddin. Sannan me ya sanar da kai ranar sakamako? Yawma la tamliku nafsun li nafsi shay'a. A ranar da wata rai ba ta mallaka komai ga wata rai. To shine yawmuddin kenan, ranar sakamako. To wannan rana shi to in kana so ka san Allahu, bayan an ce da kai ubangijin talikai, bayan an ce da kai mai gamammiyar rahama, mai ji kai ga muminai, kuma shine mamallakin ranar sakamako. Duk wani abubuwan da ake ambatawa wani makhluki baya samu in ba Allah ba. Mamallakin ranar sakamako. Me yasa ya faɗa? Domin ranar Allah shi yake da mulki ko yaushe, amma a nan ya ce mamallakin ranar sakamako saboda Allah ya kaddara a duniya yana ba wa kowa wani mulki. Wannan ya baka mulkin ka kama liki kaza, kama liki kaza, wannan kai ne shugaban unguwarku, wannan kai ne shugaban garinku. Wannan mulki Allah ya ba wa bayi. To amma a ranar alkiyama babu wani mai mulki sai shi. Shine ya ce, shine yake cewa, shi yasa ya ce maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, a ranar da babu wani wanda zai yi ke da mulki in ba shi ba. Shi yasa yanzu shine ce limanil mulkul yau lillahi alwahid al-qahhar. Haka ne ranar alkiyama ya ce limanil mulkul yau, a yau wa yake da mulki? Babu. Sai ana ce lillahi, ga Allah alwahid shi kadai, al-qahhar. To da ce mamallakin ranar sakamako saboda rana ce da Allah shi kadai shine zai yi tasarrufi, zai yi hisabi ga wannan rana, bai ba wani mahaluki wato wani mulki ba in ba Allah. Shi ce mamallakin ranar sakamako. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah. Al'amari ga baki ɗaya yana gurin Allah. To kaga waɗannan yanzu an zo an maka bayani ka san waye Allah. Sunansa Allah, kuma shine marenin dukkanin talikai, kuma shine mai rahama, kuma shine mai jin kai, kuma ranar sakamako da kowa yake jiranta shine mallaki wannan rana. A tunda ku shine ya mallake ta, idan ka bi shi za ka kuɓuta, in baka bi shi kuma ba za ka kuɓuta ba, domin shi ke da wannan rana. Kuma a cikin kuma wannan fatiha ta yi maka bayanin wane ne mahaliccinka, wane ne Allah. To wannan shine sufofin Allah ke. To san sai ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kai kadai kuma kai kadai muke neman taimako. Mana mun keɓanta da kai kadai muka keɓanta da ibada ya Allah, kuma kai kadai muka keɓanta da neman taimako. Ba ma bauta wani in ba kai ba, ba ma dogaro da wani in ba kai ba, ba ma kai kukanmu ga wani in ba kai ba, ba ma ƙasƙantar da kanmu a wani in ba kai ba, ba wanda muke gani mai yi wanda yake bayarwa yake hanawa sai kai ya Allah. Iyyaka a nan kalmar iyyaka na abudu shine kamar la ilaha illallah. To ya ce iyyaka na abudu, ai kai kadai muke bautawa, kai kadai muke bautawa. A ciki a ilimin ma'ani akwai taqdimul ma'mul, akwai taqdimul ma'mul. Domin me al-ma'mul a nan shine kalmar iyyaka, me al-amil na'budu, asalin kalmar na'buduka, muna bauta maka. To sai ake so kuma a keɓance bautar da shi kaɗai ake yawa, sai aka gabatar da ma'amul, ma'ana aka gabatar da wanda aikin ya faɗa a kansa akan aiki. Aka ce iyyaka, kai kaɗai na abudu muke bautawa. Me yasa aka gabatar da iyyaka ɗin nan? Shi na cewa taqdimul ma'mul min siyaqil hasr, a gabatar da wanda a yaren larabci a ilimin ma'ani, a gabatar da wanda aiki ya fada a kansa domin ana so a taƙaita wannan aikin shi kaɗai. Iyyaka, kai kaɗai muke bautawa ya Allah, kai kaɗai. Me ibada? Duk abin da aka ce ibada ne, to kake kowa sai Allah. Wannan shine tauhidi. Duk abin da aka ce kaza ibada ne, to Allah yake wa.
Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika. Ba ne kwa tarayya. Ka ce inna salati, sallata, wa nusuki, da ibadata, ko kuma aikin haji, ko yanka da ake yi, yanka ko yanka in za a yi, da Allah ake yi, sunan Allah ake ambatawa, kuma dan Allah ake yi. Wa mahayaya, rayuwa ta gabaki ɗaya, wa mamati, da mutuwa ta, lillahi, duk ga Allah take, rabbil alamin, ubangijin talikai, la sharika la, ba shi da abokin tarayya a cikin wannan. Wa bi zalika umirtu, kuma da wannan aka umarce ni. Allah ya ce ba za ka ce wa bi zalika umirtu, da wannan aka umarce ni, wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon mai miƙa wuya. Saboda Allah kaɗai ake wa ibada. Ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina. Ibada suna ne gamamme ga dukkanin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, na zantuka ne ko na aiki ne, ayyuka ne bayyanannu ko ayyuka ne na zuciya, dukkanin su Allah ake yi. Kakka bauta wa kowa sai Allah. Wannan shine babban abin da Allah ya aiko annabawa: iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta, kuma wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimako. Taimako da ake nufi, kada a rudar da kai, domin ana cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, sai ka ji mutane, to ai shikenan, idan barayi suka zo gidanka za ka buga 'yan sanda waya, in baka da lafiya za ka ce a kirawo likita, in ka yi mai ka nemi taimako kenan a wajen wani Allah. A'a, kada ka rudar da mutane. Ai kowa ya san wannan. Ko jariri aka haifa yanzu ina neman taimako, kuma kamar shi ai mutuwa zai yi. To ai wannan taimakon da ake nufi shine taimakon da ba wanda zai iya yi sai Allah. Idan kana cikin Allah shine mai rayawa, Allah shine mai kashewa, Allah shine mai shiryatarwa, Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanawa, Allah shine mai kaza, Allah shine mai kaza. Irin ayyuka na Ubangiji, kada ka nemi kowa sai Allah. In za ka yi addu'a, ka roƙi Allah, kar ka roƙi wani Allah. Za ku ji kan cewa wanda ke ba musulmi ba, in wani abu ya tashi sai su kirawo wani Allah, sai su kirawo ko annabi, su kira Annabi Isa ko. To kai musulmi kar ka yi wannan. Ko mai ya zo maka, ka kirawo Allah, ka kirawo Allah. In za ka yi roƙa, ka roƙi Allah. In za ka yi dogaro, ka dogara ga Allah. Shine iyo iya kai kaɗai muke neman taimako, taimakon da galibi Allah ne kaɗai yake yi. Kuma nan shine nan kamar ishara ce kan cewa kakka dogara ga wani sai ga Allah. Kuma akwai ne kan cewa wanda ya cancanci a yi masa ibada shine ya cancanci kuma a nemi taimako a wajensa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuma wannan kalma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, malamai da yawa ma har rubutu suka yi akan ta, irin su Madarijus Salikina, sharhi ne na abin da shi ya yi fi manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuma irin wannan a wannan iyyaka na'budu, a nan bayi wasu suke tserewa wasu a wajen yi wa Allah ibada, da kaɗaita Allah, da yi wa Allah ibada, da dogaro ga Allah, da raja'i ga Allah, da sauran da muhabba ga Allah, da khudu'i ga Allah. A irin waɗannan al'amuran na zuciya, a nan ne wasu bayi suke tserewa wasu. Wa iyyaka nasta'in. To kaga wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To kaga wannan shine kenan, wannan shine tauhidul uluhiyya, tauhidi na cewa kada a bauta wa kowa sai Allah. To sai ka ce ihdina siratal mustaqim. Bayan ka kira wa Allah da sunayensa, ka kuma tabbatar da cewa babu abin bautawa sai shi, sai kuma ka roƙe shi, ka ce ihdina, ka shiryatar da mu, as-siratal mustaqim, tafarki madaidaici, ma'ana tafarki wanda yake miƙaƙƙe, ba wanda yake ya karkace ba. Shine mustaqim, wanda yake madaidaici na daidai, wanda yake babu karkata a cikinsa. To ka shiryatar da mu. Kalmar ihdina, shiryatar da mu, shiriya a yare na Shiriya biyu ce. Akwai shiriya ta magana ka shiryatar da mu, shine a ma'ana ka ganar da mu, shine shiriya. Ka shiryatar da mu shine ka nuna mana, ka bayyana mana. Akwai kuma shiriya kuma datarwa, ihdina, ka datar da mu. Shiriya ta shiryatarwa, shiriya ta datarwa. Shiriya ta shiryatarwa shine muna roƙon Allah, Allah yana yi wa bayi, Allah ya nuna maka gaskiya. Wannan ba manzannin Allah, Allah ya turo su da wannan shiriya su nuna maka shiriya ta gaskiya. Haka dama dukkanin masu wa'azi irin wannan shiriya suke yi. To ita ma kana muna roƙon Allah, ma'ana ka san gaskiya ne a shiryatar da. Akwai kuma shiriya ta datarwa, ihdina, ka datar da mu. To wannan kuma babu wanda yake da wannan iko sai Allah. Bari ka ji inda yaren yake a cikin Alƙur'ani. Allah shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, innaka latahdi ila siratin mustaqim. Hakika kai ya Rasulullah latahdi, kana shiryatarwa, ila siratin mustaqim, kana shiryatarwa zuwa hanya madaidaiciya. Ma'ana kana shiryatar da bayi, kana nuna musu, kana nusatar da su, kane musu bayanin hanya madaidaiciya. To amma shiriya ta datarwa tana ce innaka la tahdi man ahbabta. Hakika kai baka shiryatar da wanda kake so. A can kuma aka ce yana shiryatarwa. A shiryar da ake nufi nan shine datarwa. A datarwa wannan Allah shi ke datar da bawa. Inda za ka iya fahimtar wannan a cikin inda Allah yake cewa fa wa amma samudu fa hadainahu fastahabbu al'ama ala al-huda. Amma ka samudawa, Allah ce fa hadainahu, sai muka shiryatar da su. Sun shirya? A sai muka bayyana musu hanyar shirya ta harshen annabinsu Annabi Salihu. Fa hadainahu, muka bayyana musu hanyar shirya, amma fastahabbu al'ama ala al-huda, sai suka zaɓi makanta akan shirya. An nuna musu kaga fa hadainahu, mun shirya, amma sai Allah ce fastahabbu amma ala huda, kaga ce huda din can ba su shirya ba. Mana fa hadaina, ai sai muka nuna musu. To hidaya, to nan da kace ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryatar da mu, mana ka nuna mana, ka datar da mu. Duk shiryar muna roƙa a wajen Allah, Allah ya nuna mana shiriya kuma ya datar da mu ga min shiriya. Domin wani zai ga gaskiya amma ba zai bi ba. Ai mun same su da yawa. Wani ma ya yi firici ma ya ce eh gaskiya gaskiya ce, amma gaskiya shi ba zai bi ba. Kamar su Huyay ibn Akhtab ko wanda ya faɗa wa Yasir ɗan uwansa bayan sun je sun ga manzon Allah, ya ce da shi ya Huyay, ya ce ka tabbata shi ne? Yace wallahi shi ne. Yace duk wanda ya karanta littattafan da suka gabata, ya ji maganganun malaman Ahlul kitabi, ya san wannan shi ne annabin ƙarshen zamani. Yace ba makawa shi ne. Yace to yaya za mu? Yace wallahi ba za mu gushe muna ƙiyayya da shi ba kuma iyaka ranmu, tunda ba a cikin mu yake ba. Rashin hankali. Kaga shi ya gane din, amma Allah bai yarda da shi. To muna roƙon Allah Ubangiji ya nuna mana tafarki miƙaƙƙe wanda Allah ya aiko manzanninsa da kai a kai, kuma ya ba mu iko. To babu wata addu'a da bawa zai a duniya fiye da addu'a, babu ita wallahi. Allah ka shiryatar da mu zuwa tafarki madaidaici, babu ita. Domin mai tafarki madaidaici shine tafarkin da ake gamuwa da Allah lafiya. Ai ba sai mun tsaya muna cewa da kai ana cewa tafarki madaidaici shine tafarkin Qur'ani, shine tafarkin sunna, shine tafarkin ayar da kansa, ayar gaba ta fassara ma. Sai ce siratal ladina an'amta alaihim, badal ne ina ka shiryatar da mu zuwa tafarki madaidaici, sai ce tafarkin waɗanda kai ni'ima a kansu. Ma'ana wanda kai ni'ima a kansu su muke so, su muke roƙon Allah ka shiryatar da mu tafarkin su.
Wanda kai ni'ima a kansu, kasancewa ka yi musu ni'ima, mutanen kirki ne, ka yarda da su, to wa'annan tafarki muke nema. Akwai da ta wani waɗanda kai ni'ima a kansu. Dan abin kafin mai bayanin suwaye wa'annan mutane wanda Allah ya ni'ima a kansu, wannan kaga shi ma akwai bayani, wato bayanin tarihi. Ma'ana Fatiha tana nuna maka akwai wasu bayan Allah da suka shuɗe, salihan bayi, tunda haka ke roƙon Allah ya datar da kai akan tafarkinsu. Aya ƙarshe kuma tana nuna akwai wasu mutane su kuma ba salihai ba, wanda kake roƙon Allah kada Allah ya sa ka bi irin tafarkinsu. To su waye waɗanda Allah ya musu nima a gare su? Ba mamaki wani ce da wani da wani da wani, wannan ya faɗi wanda yake so, wannan ya faɗi wanda yake so, wannan ya faɗi wanda yake so. To amma an ka tambayi Alƙur'ani, Alƙur'ani zai faɗa maka waɗanda Allah ya musu ni'ima. Na san ku da shawar za su yi kawo na aya ko? Su ne ba fa ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Su ne waɗanda Allah ya nima ga fa ulaika alladhina, su ne waɗanda da allazi an'ama Allahu alaihim, waɗanda Allah ya musu ni'ima. Allah shi ya faɗi su minan nabiyina, daga annabawa. Farko akwai annabawa. Me yasa ba shi manzanni ba? Saboda ai annabawa suna cikin me? Manzanni. Da manzanni aka ambata ko aka faɗa da sai an faɗa annabawa din, domin dukkanin annabi manzo ne. Sai shi minan nabiyina, annabawa, wasu siddiqina, da siddiqai, wa shuhada'i, da shahidai, wa salihina, da salihan bayi. Wa'anda su ne waɗanda Allah ya yi nema gare su. Kuma Allah ya faɗe su mataki-mataki. Su ne matakin farko annabawa, sewa siddiƙai, sewa shuhada'u, sewa salihai. Akwai wanda Allah duk ya haɗa masa wannan da annabi ne, siddiƙi ne, shahidi ne, kuma salihi ne. Eh, dama kusan da annabawa suna da irin wannan manzannin bayi. To waɗannan su ne waɗanda Allah ya musu ni'ima. Farkonsu su ne annabawa, wanda matsayi ne sai wanda Allah ya bawa. Shi ne su ne suka fi kowa daraja a cikin halittar Allah, annabawa. A cikinsu kuma manzanni su suka fi ko? A cikin manzannin kuma akwai ulul azmi, a cikinsu kuma akwai cikamakin annabawa. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Qala a'aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Manzon Allah kenan. Kowane annabi sai ya ɗauki alƙawari. In Allah ya turo ka, in ka samu annabin ƙarshen zamani, za ka bi shi ka taimake shi, sai ya da wannan alƙawarin. To annabawan Allah su ne suka fi kowa. Kuma annabawan Allah kuma an san su ko? Su nawa ne? 124,000. Manzanni kuma a cikin su nawa ne? 314 ko 15 ko 13 a bisa ruwaya ko? Yawwa. To wanda su ne annaba sun fi kowa. Sai ce, to shi wani Allah ya musu ni'ima. Kace Allah ka datar da mu zuwa tafarkin annabawa. A ciki kuma akwai shugabansu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kana so ka tashi akan tafarkin Annabi Muhammad, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, duk wannan annabawan da Allah yake faɗa su bayan Allah, sa Annabi Yusuf, sa Annabi Yaqub, da gwagwarmaya da suka yi, kace ina roƙon Allah ka haɗa ni, ka tayar da ni a cikin tafarkin su. Ai ka gama. To bayan annabawa su waye mataki na biyu? Wasu siddiƙina, da siddiƙai. Me siddiƙai? In an ce siddiƙai, me waƙa ce? Masu yawan gaskiya, ko ka ce masu yawan gaskatawa ga Allah. Amma ta'arifi shine kamar yadda Raghib al-Asfahani yayi, ya ce daraja ce da annabta ce kawai ta fita. Daraja ce da annabta ce kawai ta fita. Inda za ka san cewa Siddiq daraja ce mai girma, annabawa ma Allah yana kiransu da siddiqai. Wa dhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabi.
Ka san matsayi ne babba kuma, tunda har za a kira annabi da wannan matsayin. Wa zukar fi kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. To kaga siddiq wato ma'ana martaba ce babba. Banda annabawa, bari mu ga su wane ne waɗanda wahayi ya tabbatar musu da wannan matsayi na siddiƙanci. Farko akwai Sayyidatu Maryam. A cikin Suratul Ma'ida da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kore allantaka ga Annabi Isa, yake kore allantaka ga mahaifiyarsa Maryam, sai ce mal Masihu ibn Maryama, Masihu dan Maryam bai zamo ba illa rasulun. Matsayinsa shine illa rasul, ba shi manzon Allah ne. Aka faɗi kololuwar matsayinsa, illa rasulun. Ko qad khalat min qablihim rusul, ko an bar su illa rasul, illa rasulun. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu, mahaifiyarsa kuma siddiqatu, siddiqa ce, ba ta ji matsayinta. Shi rasulullahi ne, ita kuma siddiqa ce. Kana ya'kulani ta'am. To haka ita ma sai Maryam, wanda Allah ya ba mu labarinta daga cikin manya-manyan mata na duniya, wanda Allah ya fifita ta akan matan talikai na zamaninta. Ko? Inna Allah astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. To me matsayinta? Wanda ita ce wanda ta zo da wani abu wanda yake ya sha bamban, ta zo da Allah ya ba ta ikon ta haifa annabin Allah ba da uba ba. To Allah shi mata ta siddiqa ce. To haka in ka dubi irin matsayin na Sayyidatu Maryam, Allah ce matsayin ta siddiqa ce. Kaga siddiqi ba ƙaramin mutum ba ne ba. Kaɗan ne bai kai annabta ba. Waye kuma wahayi tabbatar masa? Shine Abubakar As-Siddiq. Wanda manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya sa masa wannan sunan. Shi ya kira shi da As-Siddiq a munasabobi da dama. Kuma sunan nasa ya bi shi, ya bi wannan yanda a gashi nan yanda Allah ya wanzar da abubuwa da yawa a doron ƙasa, ya wanzar da ibada, sallah, azumi, karatun Alkur'ani, duk ya wanzar. Haka Allah ya wanzar da wannan sunan Sayyidina Abubakar. Ana cewa Siddiqu, an san waye? Abubakar. In an ce Sadiqu, an san waye? Abubakar. Sunan ya zama alam gare shi, Abubakar As-Siddiq. Wannan yana irin nuna maka martabarsa. To irin kamar kana iya cewa allazina an'amta alaihim, wanda Allah ya musu ni'ima, shine irin hanyar su manzon Allah, irin hanyar su Sayyidina Abubakar, irin hanyar su Sayyidina Hamza, shine wa shuhada'i, da shahidai, wa salihina, da salihai. To shine ma'ana siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai musu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim. Ya Ubangiji, ba waɗanda kai fushi a kansu ba, ba waɗanda kai fushi a kansu ba. Su waye waɗanda aka fushi a kansu? Su ne waɗanda yake sun san gaskiya ba su bi ba, kamar su Huyay ibn Akhtab da na faɗa muku yanzu. Shi yasa ana gairu maghdubi alaihim shine Yahudawa kenan. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi ya siffanta su da al-maghdubi alaihim. Sun san Allah ya fushi da su domin sun san gaskiya. Kuma za ka samu in ka bi ayoyin Alkur'ani, za ka samu cewa in Allah yana siffanta Yahudawa, da wani siffa ya fi siffanta su da su. Fa ba'u bi ghadabin ala ghadab. Yahudawa kenan. Qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi. Ko su ne. Za ka duk mafi yawan aya da suke magana akan an yi fushi da su, Yahudawa ne. Kuma malamai suke cewa al-maghdubi alaihim Yahudawa da dukkanin wanda yake ya san gaskiya bai aiki da ita ba. Shi za gane malamai suke cewa wannan irin ghairil maghdubi alaihim tsoratarwa ce ga malamai, wanda yake ya san Allah, ya san gaskiya, amma wani dalili na duniya ya sa ya bauɗe wa gaskiyar nan. Shi yasa kai ƙoƙari in dai ka san gaskiya, kai aiki da ita. Kada ka yadda wani abu ya hana ka bin gaskiya. Sai ka wayi gari daga cikin waɗanda Allah ya fushi a kansu. Wala dhallina, ba kuma hanyar batattu ba, su ne jahilai wanda ba su ma san shari'a ba.
An yawo da hankalinsu, su ne nasara. Su ne nasara. Shi za ka samu cewa kafin ka sami Bayahudi ɗaya ya musulunta, sai ka sami Kirista 10 sun musulunta. Dama shi wancan bai sani ba ne ba, in sun sani suna dawowa. Shi ko shi ana wancan bai sani, dama can ya sanin ba, kawai takadari ne kawai. Yahudawa ke kalmar batattu. Daman Alkur'ani ma ya sha faɗa, yana yawan kira su nasara da wannan: qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'is sabil. To kace Allah kada ka ba hanyar wa'annan ba. A cikin wannan ayar siratal ladina an'amta alaihim akwai Allah ya faɗa mana mutane guda uku waɗanda suka san gaskiya suka yi aiki da ita, shine siratal ladina an'amta alaihim. Waɗanda suka san gaskiya amma ba su yi aiki da ita ba, shine al-maghdubi alaihim. Waɗanda ba su ma san gaskiya ba, ballantana su yi aiki da shi ne ad-dallina. Wannan su ne jama'u guda uku. Allah ya kare mu. Shi za ke cewa wani malami yake cewa wanda kaga ya ɓata daga cikin masani ɓatacce daga cikin al'ummar manzon Allah, to yana kama da Yahudawa. Wanda yake ya ɓata saboda jahilci, bai san bai ji ya koyi addinin Allah ba, daga cikin al'ummar manzon Allah, yana da kamanceceniya da nasara. Allah ya ganar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha au to lokaci zai ba mu. To a gurguje bari ko da magana fitina ne ko da minti 3 ne. A Fatiha tana da khawas. In an ce khawas, shi ne ma'ana tana da tasiri wajen jawo amfani da wajen kuma ijewa ga barin sharri. Malamai da dama suna amfani da ita wajen maganin cututtuka da bala'o'i da rashin lafiya. Kuma sun wannan sun yi riko da wannan ne saboda abin da ya zo a hadisai da dama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suke amfani da Fatiha wajen neman waraka. Daga ciki akwai hadisin da Bukhari da waninsa suka rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, yake ba mu labari, yake cewa wasu jama'a daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya tura su a sariya, sun kai su 30. Da suka tafi sai suka biyo ta hanyar wani gari daga garuruwan Larabawa. Sai suka dare ya yi musu, ko kuma a'a sun gaji, tafiya ta yi musu ya fita, sun gaji. Abin da hadisi yake nunawa, sai suka nemi cewa da Allah a ba su matsuguni, ma'ana a bakuntar da su. Mutane suka ce a'a, ba za su bakuntar da su ba, ma'ana ba za su zuba bakin su. Allah da kaddara wasu sai kunama ta harbi shugaban wannan gari, wannan kabila, sai kunama ta harbe shi. Suka rasa suka yadda za su yi akan su ba shi lafiya, wannan karin kunama ya faɗi, amma abu ya ci tira. Sai wani ce to mu tambayi wa'incan bakin ko a cikinsa akwai mai magani. Sai suka tambaye su, suka ce muna da wanda kunama ta harbe shi, a cikin ku akwai mai magani? Sai ɗaya daga cikin sabon annabi ce eh. Sai suka ce yana suka tafi da shi. Yana zuwa sai ya dinga karanta Fatiha a inda kunama ta harbe shi. Yana karanta Fatiha, yana karanta Fatiha, har sai da kanin nan kunamar ya faɗi. Bayan ya faɗi shine suka ba su abinci, suka ba shi abin sha. Da sun ki saukar da su, yanzu suka me saukar da su. Kuma bayan sun saukar da su, ba su abinci, kuma suka ba su kuma wato lada. Dama a ciki sai da ya sharadi, ya ce to in mun yi za ku ba mu lada? Suka ce akwai lada. To sai suka ba su wato tumakai har guda 30. To bayan sun ci abincin, sai wasu cikin zaɓe suka ce a'a, kamar sun ga wani abu bako, ba za su ci wannan ba, za su ci wannan dabbobin ba. Sai sun tambayi manzon Allah. Aka zo aka ba manzon Allah labarin abin da ya faru. Annabi ke cewa wa ma adraka an shi me kai? Sai ce ai Fatiha na karanta.
Sai ce, wa ma adraka annaha ruqiyya? Yace ka ce me ya aka kasancewa wato magani ce. Sai ce lalle kun dace, kun dace, ku ci abin da aka baku, ni ma ku bani wani kaso daga cikin. Hadisi na biyu, wanda hadisin da Abu Dawud ya rawaito da waninsa, hadisin Kharijah ibn Sult at-Tamimi, yake ba da labarin cewa daga an ammihi, daga amminsa, shine Ilaqa ibn Suhar ko ibn Suhar da Salun ko da Sinu, inda yake cewa atan nabi, yake cewa amminsa sun zo gurin manzon Allah, fa aslama, sai musulunta. Bayan ya musulunta sai suka koma gida. A hanya a koma su gida sai suka samu wani mutum an ɗaure shi, ya haukace, hankalin ya tafi, an samu sarka ta bakin ƙarfe an ɗaure shi. Sai su ce su kun ga wani, sai aka ce da wayannan mutanen sun zo daga wajen manzon Allah. Sai ce kuna da magani da za mu warkar da wannan? Yace sai muka dinga karanta masa Fatiha kwana 3 muka yi. Kullum za mu karanta masa Fatiha a kunnensa da safe da yamma, da safe da yamma, har kwana 3. A na uku nan da nan sai Allah ba shi lafiya, sai ya tashi ya samu lafiya. Shine har suka ba su tumakai guda 100. Shi ba sai suka je suka tambayi manzon Allah, sai annabi cewa kul, ka ci abin da suka ba ku. Ladan da wanda rai na take hannunsa, wani ma ya ci, wani ma ya ci da tofi na haramu, ballantana ku da tofi na wani ya ci tofi na ƙarya, ballantana ku da ku tofi na gaskiya. Hadisi na gaba, hadisin Sa'ib ibn Yazid. Asalin hadisin Sa'ib ibn Yazid yana cikin Bukhari, wanda yake cewa shi Sa'ib yake cewa mun na tafi ni da halata wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai take cewa ga ɗan ɗan uwana, shi Sa'ib kenan, yace da ina fama da ciwo. Shine manzon Allah ya shafa wajen yi masa addu'a. To hadisin Abu Hurairah, Sa'ib yake cewa awwazani Rasulullahi bi fatihatil kitab, annabi ya mun magani, ya mun tofi da fatihatul kitab. Fatiha annabi ya dinga masa har Allah ya bashi sauƙi. Hadisi na gaba, hadisin da Muslim ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, yake cewa baina ma Jibrilu qa'idun ma'an nabi, wata rana Jibrilu na tare da manzon Allah, sai manzon Allah ya ji na sai ya kamar wani sauti daga sama, sai ya daga kansa, sai ya Jibril ke cewa wannan wata ƙofa ce daga sama da ba taɓa buɗe wannan ƙofa, sai yau aka buɗe wannan ƙofa. Sai ce wani mala'ika ne ya sauko ya zo yake maka bishara da haskake guda biyu da aka baka, wanda ba taɓa ba wani annabi ba, shine Fatihatul Kitab da ƙarshen ayoyin suratul Baqara. Ba za a taɓa karanta ta da wani harafi ba, ba sai Allah ya ba wa bawa abin da yake so. Ita malamai suke yawan tawaida da ita. Kuma ga hadisi na Nabi ke cewa hiya ummul Qur'an wa hiya shifa'un min kulli da. Fatiha waraka ce ga dukkanin wani ciwo. Malamai da dama suna neman in suka samu rashin lafiya, babban abin da suke suna yawan yin wato tofi da Fatiha. Ibn Qayyim yake cewa ya taɓa yin ciwo mai tsanani yana garin Makka. Ya ce irin ciwon da mutum ya ce kamar ba zai tashi ba. Ya ce sai na kasance ina ɗiban ruwan Zamzam kullum ina karanta Fatiha ina sha har sai da Allah ya bani lafiya. Idan ka ji maganganun bayan Allah akan irin wannan yana da yawa, waɗanda suka dinga amfani ga wanda zai yi ciwo ya dinga tofa Fatiha, yana tofawa a wurin da ciwon ya same shi. Daga wani ba shi da lafiya ya dinga karanta Fatiha a cikin ruwa yana sha.
Ga gaban mara lafiya wanda yake a suna bugunsa, a dinga karanta masa Fatiha a kunne har Allah ya bashi lafiya. To Fatiha tana da matuƙa, ya kamata mu riƙe ta wannan, kuma mu dinga yawan karanta ta. Mu dukkanin mun ji wani abu ya dame mu, mu dinga tawassuli da karanta Fatiha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.